Wala udwana illa ala zalimi. A wannan ba'asi ne kuma karin bayani ne daga na zaman lafiya da kuma kashe-kashe da ake yi da arewa. Mana Yusuf, abin ya wuce duk yadda ake tunani. Kuma ya kai ya kawo shugaban sojojin Nigeria, something Musa, eh? Christopher Musa, jiya an yi interview da shi a wani gidan rediyo, ya ce to lallai mutane Nigeria su koyi dabarun kiyaye kansu. Kuma da suka gare abu ya kai inna na har yanzu. Al'amari ya je intaha. Soja ya fito ya faɗi wannan. Kasan Nigeria ya kai inda ya kawo. Kuma wannan zai nuna maka kowa dai kawai ya yi ta kansa. Eh, kowa ya yi ta kansa. Ba za su iya ba. Kuma dama huduban da na yi sati 3 da ya wuce, na ce idan ba za ku iya ba, ku fito ku gaya wa al'umman kasa kowa ya kiyaye kansa. In ba ku manta ba, wancan sati 3 ai mun yi wannan karatu. To yanzu shekaran jiya a Katsina mutane suna sallan asubahi, Malam Yusuf, aka zo aka harbe su. Yanzu dai dazu da nake kallo mutane sun mutu sama da 50. Wasu ma mutum 15 ɗin na mutum gida ɗaya ne aka rufe su aka banka musu wuta. Kar ka ce wani John fa ya zo ya a'a, wannan wani ɗan uwanka ne musulmi a gari ɗaya, a ƙasa ɗaya, a arewa, mai sallah mai azumi. Kuma me wayannan mutane suka yi masa? Ba su yi masa laifin komai ba. Kuma suka kore wasu aka tafi da su daji. Ka fahimci zancen? Satin da ya gabata wani dattijo, shi ma ina ji ko a Sokoto ne, ya fito yana kuka, ya ce shi ne limamin garin. An kayan jikinsa ba, ya ce an kama mutanensu kusan 100, suka biya kuɗi aka sako ko mutum 30 ne ko 40, aka ware mutum 30 da wani abu, aka ba su adda ne ko takobi ne, kowa ya yanka ɗan uwansa, kowa ya yanka ɗan uwansa, kowanne sai ya kama ya yanke ɗan uwansa. Wannan shi bayan ka yanke sai a ba wannan, to ya ce shi maka yanka shi. A haka aka zo mutum 4 ya rage. Mutane 4 suka ce ko sama suka ce me dama ba mutuwa ba ce, sun yadda duk abu, sai aka harbe su. Wannan fa kar ka ɗauka wani ne fa yake maka. Karka ce daga Amerika ko daga Onitsha ko Banu Isra'ila, a'a, wannan wanda kuke zama kasa ɗaya, wanda zai iya a kira shi Bello ko kaza da ko kaza. Da Allah, wani irin kasa muke ciki? Inna maqamat taqrim allazi imtana Allah bihi alal insan ma khussa bihi ahadun ala ahad. Wannan makami ta karrama ɗan adam wanda Allah ya ni'imtawa ɗan adam, ma khussa bihi ahadun ala ahad, ba a kebe wani kabila ba, ba a kebe wani dangi ba, ba a kebe dan wani gari ba ko dan wani kasa ba, a'a, duk ɗan adam yana da wannan karramawa ɗin. Duk ɗan adam ne, ba a ce ba Fulatani ba, ba a ce ba Barbare ba, ba a ce ba Haushe ba, ba a ce Inyamuri ba, ba a ce ba Yarebe ba, a'a, da Allah ya tashi faɗi, ku ji faɗin Ubangiji, wasma'u qawla rabbikum wala qad karramna bani adama. Allah ya ce hakika mun karrama ɗan adam, wa halaknahum wa hamalnahum fil barri wal bahri, mun ɗaukaka su, mun girmama su, mun karrama su a doron kasa da cikin ruwa. Ɗan adam ne kadai zai hau mota, zai hau keke, zai hau mashin, zai hau jirgin kasa, in ya zo kogi zai hau jirgin ruwa. Ɗan adam ne kadai Allah ya karrama shi yana yawo kamar tsuntsu a sama, ba a yi dan dabba ba, jirgi ya ɗauke shi ya yi ta yawo da shi. Allah ya ce kai, hakika mun karrama ɗan adam. Wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati, mun arzaka su da ɗaɗaɗan abubuwa. Dan adam ne kadai Allah ya yi wa ya yanka rago, ya yi masa farfesu, a yi masa ganda, a gasa masa, a yi masa tsire.
In aka yi sire ba a yi don zaki ko kura ba. Kura ba ruwansa da jinin da fatan da kashin, haka duk yake kurmasawa da kasa da komai. Amma ɗan adam in akwai kasa ma ba zai, sai ya wanke kasan ya fita. In akwai gashi sai ya cire gashin, kuma ba zai ci danye ba. Bayan shi ka ci naman sai a ce maka ga fruit salad, ga lemon kwalba, ga shinkafa. Hakan ma bai isa ba, zai ce a kara da kaza. Wala kad karramna bani adama. Wannan karamcin fa yau wani yake wulaƙanta ɗan adam ɗan uwansa. Mana ya za a yi a ce duniya ya zauna lafiya? Ka bindige mutum suddan, ba zagin uwa ko uba, ƙarshe yana ɗakin Allah, yana gaban Ubangiji. Wallahi tallahi duk mai yin wannan ya san abin da yake ba daidai ba ne, ba kuma wa'azin da zai zaka yi masa ya shiga kansa. Ko akwai? Saboda haka ni ba na denying in akwai wasu malamai da sun yadda a je a yi sulhu da su, ni ba na denying wannan nan. Kuma in suka kubota rai ƙwaya ɗaya suna da lada, in dai ba su yansu aka yi ba, in dan Allah suke yi. Amma gaskiyar magana ita ce, na farko sai an cire kabilanci. Na farko a kasa ba a amfani da kabilanci, balle kasan da muna da yare sun fi 200.
Yaren Adamawa fi 100.
To kaji ko? Jiha ɗaya ma akwai 200. Wane mutum?
Ana maganar kusan 900 ne da wani abu.
To yanzu misali in aka ce za a yi kabilanci, Allah fa ya gaya mana komai. Shi yasa Allah yake cewa fa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. In za ka yi magana ka yi adalci, ko da makusancinka ne, ko da babanka ne, ko da jatumarka ce. Shi yasa addini in ka shiga Qur'ani malam, Allah ya ware mana komai. Shi yasa za mu faɗi gaskiya kan mu saye, in ta yi maka daidai ka ɗauka, in ba ta yi maka ba ka barta. Malam Abu Lahab ba wani bare ba ne, dangin manzan Allah ne. Ba dangi ɗin ba ne, baffansa ne. Amma ga shi kafiri kullum muna karanta shi a cikin Qur'ani muna sine masa. Baffan manzan Allah ne. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma agna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran zata lahab wa imra'atu hammalatul hatab fi jidi hablum. Baffan manzan Allah ne. Ka gane inda addini ba ruwanta da kabilanci. Kamar zancen ko? A'a, wannan ɗanka ne, so what? Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani, Annabi Nuhu ga ruwa ko ina ta ci, ɗansa ya ce ba zai shiga jirgin ba. Ya ce ya Ubangiji ga dana fa. Ya ce kai Nuhu saurara. Allah ya ce masa innahu laysa min ahli. Saboda me? Innahu amalun ghairu salih. Saboda aikinsa ba kyakkyawa ba ne, mutumin banza ne. Saboda haka an cire shi daga zuriya mana Annabi Nuhu. Ɗansa ne na cikinsa. Allah ya ce masa ba ɗanka ba ne, innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Kamar zancen ko? Ga mataye na annabawa guda biyu, kana ta hata abdaini min ibadina salihaini fa hanata falam yughni anhuma min Allahi shay'an wa qila dukhulin nara ma dahilin. Wannan wa ake gayawa? Matan Annabi Nuhu da matan Annabi Lutu. Kamar zancen ko? Allah ya ce zaman su da wayannan bayin Allah bai amfane su da komai ba, walam yughniya anhuma min Allahi shay'an. Karshe Allah ya ce wa qila dukhulan nara, ku shiga wuta tare da masu shiga. Shi yasa Allah ya ce fa iza kultum fa'dilu, ba a raga wa kowa. Sannan kuma dawo ka gane karamcin kuma Ubangiji da adalci. Matan Fir'auna duk duniya ba su nan ne irinsa. Matarsa kuma mutuniyar kirki ce. Aka jinjina mata, aka yabe ta a Qur'ani. Ka gane malam yawo? To saboda haka ajiye kai wannan bafulatani ne, saboda haka in yayi daidai, saboda a wannan ba ruwan Allah da wannan. Mafulatani in yayi daidai ka yaba masa, in bai yi daidai ba ko babanka ne ajiye shi a gefe. Babarbare yayi daidai ka yaba masa, ko ubanka ne bai yi daidai ba ya zama Boko Haram dan iska ne kawai ka rabu da shi. Ka bar zancen ko? A bahaushe ne ya yi daidai ka yaba masa, bai yi daidai ba ya zama dan ta'adda ka rabu da shi.
Ka fito ka faɗa shi dan daidai ne, kai barranta da shi. To idan ba mu tafi a mizanin shari'a irin wannan ba, kana ganin cewa ai ba Fulatani ne, ai an wani wa ya zalunci ba Fulatani? Wa ya zalunce shi? Da Allah gaya mu wani zalunci aka yi wa ba Fulatani. A'a, in filin noman su ne aka karɓa, me ya kamata a yi? To gwamnati ta memo su da filin su da aka karɓa, ko ba haka ba? Eh? Shikenan. A wannan turban su ne aka kashe. Me dama gwamnati din? Wannan ne wanda aka zalunta a kwato masa hujjarsa akwai. Kai kuma ka ce gwamnati mutane sun yi wani, sai ka kama gama garin mutane. Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu litaqwa. Ko abokin gabanka ne Allah ya ce kai masa adalci. Ina ne aka ce kawai don wani mutum ƙwaya biyu ko 10 sun tare muku turbanku, ka je ka kama gari gaba ɗaya ka kashe su? A ina aka faɗa haka? A ku an ware ku, an hana ku makaranta, an yi kaza. To mu ma duk an hana mu makaranta, duk ɗaya ne a nan. Ya kamata mu haɗu ne mu yaki gwamnati, mu kwato hakkinmu a wajen gwamnati. Wannan shine magana na gaskiya. Amma ka ce wai a ko an ware ku, ba a kula da ku, waye mu din an kula da mu ne? San makal, ko ba haka ba? Ba mu da hanya, ba mu da asibiti, ba mu da makarantu. Kuma a cikin kowane kabila, a cikin kowane yare akwai shugabanni. Ka gane ko? A kowane kabila akwai masu kuɗi, a kowane kabila akwai masarautu. Ka fahimci zancen ko? Shi yasa da na buga misali, in ma kai ba Fulatani ne a kasan nan, ba Fulani nawa suka yi shugabanci, suka kuma suke da sarakuna. Kai kasan da ma ba irinsu ma. Sarakuna yawanci a cikin kashi 100 kusan 75% na Fulani ne, in ba 80 ba ma. Ko ba haka ba ne? To amma duk abin da ake magana din, abin da ya ci wannan nima ya ci ni, abin da ya ci ka din nima ya ci ni. To me ya kamata mu yi? A haɗa kai, mu talakawa mu haɗa kai. Bai kamata ba wasu wanda suka zali ka zo ka sauke fushinka akan wanda ba su gani ba, ba su ji ba. Shi yasa Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Laifin wani bai taba wani. Inda laifin wani zai taba wani, to yau din da gaba ɗaya Nigeria Allah zai halaka mu. Saboda wani ya kawai yanka mutum da kai ƙwaya ɗaya, da Allah zai kamo mu da wannan laifin, duk Nigeria yau Allah zai kifar da shi. Ka danne matan wani, yau wannan laifin kadai ya isa a wallahi tallahi da zo da yana gani bidiyoyi suna nan, ba zan sa ba ne kawai. Wallahi tallahi wani mata take cewa a gaban 'ya'yanta suka yi mata fyaɗe. Billahi lazi la ilaha illa huwa, a gaban 'ya'yanta. Wannan wani irin rayuwa muka zo? Kawai zancen ko? Yau abin mamaki ne. Saboda haka a kowane kabila akwai mutumin kirki, akwai mutumin banza. Ka gane ko? Yau in aka ce wannan Fulani za su yi wannan abun, ba za mu yadda ba. Irin kunya da haya'u da suke da shi. Kuma sannan mu bari bari duk duniya ba mu da wanda kabilan da muke da kusanci da shi kamar Fulani. Shi yasa za mu yi musu duk maganan da muke so mu zauna lafiya da su. Ka fahimci zancen ko? Kuma sun yadda mu shugabansu ne. Ka fahimci zancen ko? To sannan a cikin mu bari bari duk wani Boko Haram duniya in ka ji shi a duniya, to a cikin mu ne shugabansu na farko ba barbare ne. Kaga sai shikenan, saboda sai shi ba barbare sai in raga masa, ina ruwana da kai. Ka fahimci zancen ko? To wannan in ba mu sashi a zuciyarmu ba, a ai an ce ba Fulatani, a'a ba magana ba Fulatani ba ne, wannan mutumin banza ne, ya fita daga fulatanci. A wani lokacin da mutum zai kama ya yanka mutum, lokacin da ba Fulatani zai harbe mutum, to ya fita daga cikin kabilar fulatanci, wani ya shiga wani abu daban. Lokacin da babarbare zai je ya sa bom a masallaci ya kama mutum ya yanke, ya fita daga barbarci, saboda a haɗu a yake shi. Kamar zancen ko? Kuma abin da nake faɗa da murya babba, billahi lazi la ilaha illa huwa. A gane ko? Ita wannan masifa da kake faruwa a kasan nan, Idan gwamnati ba ta ɗauki matsayi ba, yanzu wannan matsayin da yanzu aka ce to mutum ya nemi dabarun kiyaye kansa, yanzu me aka ce? Ai indirect ne aka yi mana aiko? Hato mene in zaka ware magana shine kowaye ya nemi bindiga. Wannan shine zahiri magana abin da yake nunawa. Ka gane ko? A to dabaru abin da shi shugaban sojojin ya faɗa, ya ce mutum ya koyi dabarun kiyaye kansa. Ka sa hoton nashi? Daga BBC na ɗauko zancen. Kaga me dabarun kiyaye ka? Akwai wata dabara ne mutum ya zo da bindiga ka, wace dabara kake da shi? Kawai in baka da abin da za ka yi doggu. Eh, babban dabara kenan, ka gudu kawai. Ka gane ko? In ko dabaran tare shi ne, to kai maka riƙe bindiga. Rai faifi rai ba, in su mazaje ne mu ma mazaje ne. Ka gane ko? To saboda haka kuɗin da kuke tarawa ku kai wa 'yan ta'adda miliyan 50, miliyan 100, miliyan 5, miliyan 10, to ku yi yadda za ku kiyaye kanku. Shine maganan da wannan yake faɗa. Amma kuma wannan ɗin shi ma ba alheri ba ne ga kasa. Me alheri a kasa shine sojoji su saya sayin dakawa, 'yan sanda su saya sayin daka, SS su saya sayin daka. Ka gane ko? Duk wata ƙungiya mai barazana ga al'umma a kawar da ita a doron kasa. Ka gane ko? Su ji tsoron abin na kashewa a kashe, na tarwasawa a tarwashe su. Wanda ya ga cewa fa wannan abin ba fita yanzu, in ya ce kai ya yi tuba ya saranda, to a zo a yi sulhu da shi. To in ba wannan matakin aka ɗauka ba, ka gane ko? A wai a tura malamai a je a yi nasiha, wace nasiha? Duk ayoyin Qur'ani na kisa ya sani, duk hadisai, duk hadisai na yanzu gashi na abin da Allah yake faɗa. Bari mu faɗa sai mu tashi. Amma yanzu zancen ko da Allah ya ce wa hamalnahum fi wa faddalnahum ala kasirin mimma khalaqna tabdilan bal inna Allah jalla jalaluhu lam yaj'al li ahadin sabilan liyatakabbara ala ghairi. Allah bai sanya wani tafarki ba, wani dalili da wani zai yi wa wani girman kai. Allah bai yi wannan ba. In dai kai ɗan adam ne, to dukkan mu 'ya'yan adamu ne. Yadda kake bacci haka nake bacci, idanunka biyu idanuwa na biyu, hannayenka biyu nawa ma biyu, kafafuwanka biyu kafafuwa na biyu. Ba wani abin da za ka yi min ɗagawa. Za ka ci kai ya zama kashi, ka je ka yi kashi, haka ni ma zan ci in je in yi kashi. Ka yi fisari in je in yi fisari. Ba shi kai shi kenan ba. Akwai wani bambanci? To a wani girman kai za ka nuna mun don ka zama shugaban kasa ko zan ka zama gwamna? A'a, babu. Allah bai ba wani wannan dama ba. Wa kaifal insanu yatakabbaru ala akhihi insan? Yaya dan adam zai yi wa dan uwansa dan adam girman kai? A wani dalili? Babu. Dan me zaka zalunci dan uwanka? Inda zaka gane masifar da muke ciki yanzu, inda yau za a kama Turji ya shiga hannu a daure shi, wallahi tallahi zaka je na ihu, wayyo Allah, wallahi minka mai tubi. A yanzu ka kashe mutum sama da 100, 200, 300, ka ce yanzu wai kuskure ne. Ka duba, ba wani dan ta'adda da ya shiga hannu bai yi nadama ba. Amma kuma lokacin da yake daji fa, ya kashe, ya yanka, ya yi abin da ya ga dama, ya yi dariya, ya fito ya yi posting. Nawa muka gani ana yi wa mutum bulala, ka cewa 'yan uwanka su zo su karɓe ka, a fasa masa jiki, a dake shi. Yanzu wannan sarkin da aka kashe, a kashe mana malam sarkin Gobir, yanzu shekara guda kenan. To wannan sarkin a gabansa, ku dubi ka ga rigarsa jini gaba ɗaya, babban mutum aka dake shi, aka ji masa mai shekaru, wanda Allah yana jin kunya, musulmi da ya kai shekara 60 yana bautan Ubangiji, yana jin kunyan Allah ya azabtar da shi, amma aka dake shi, aka ɗaure shi a sarka. Wani ma ɗin fa wuta ake sawa dutse, idan wutan ya yi zafi sai a ɗauka a sa kafan yaro fa, yaron nan ya yi ihu, ya yi ihu har ya mutu. Wannan fa wai ɗan adam shi yake yi wa ɗan adam ɗan uwansa. Da Allah wani irin rayuwa muka so ciki?
To saboda haka wa asulul khalqi wahidun, asalin halittar mu fa duk ɗaya ne. Iya kawai bambancin launi, a iya kawai bambancin yare, amma halittan Bafulatani da Babarbare da Bahaushe duk iri ɗaya ne. Ka ban zancen ko? Wal ardu allati ya'ishuna alaiha wahid. Kasan da muke rayuwa guda ɗaya ce tak, ba bambanci. Ba Nigeria muke ba. Yanzu Bafulatani akwai yadda zai yi ya ce shi zai ware kansa, a ware masa kasansa ya fita? Ba zai yiwu ba. Babarbare ya isa, Bayarabe ya isa, ba Inyamurai yau shekara nawa suna yi sun samu yanci. Saboda ka kasan da muke rayuwa iri ɗaya ce. Wasama'u allati yastazilluna biha wahid. Saman da Allah ya yi mana rufi guda ɗaya ne duka 'ya'yan Adamu. In baka yadda ba da saman da muke rayuwa, ka je ka nemi wata saman. Don wannan saman Allah ya shimfiɗa shi saboda 'ya'yan Adamu ne. Kamar zancen ko? Wal halu allati yaqishuna fiha wahid. Halin da muke rayuwa a cikinsa duk iri ɗaya ne. Walizalika kana nida'ur rabbani al-kabiru linnasi min adamin alayhi salam ila akhiril insan fi hadha alwujudi. Shasa kiran Ubangiji mai karamci izuwa ga dukkan ni 'ya'yan Adamu tun daga annabi Adam har zuwa yanzu har zuwa gobe, shine faɗin Ubangiji ya ayyufan nasu inna kaji ko kalmar da ya amfani, ba a ce ya ayyufan muslimu ba, ba a ce mu'minun ba, ya ayyufan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, Allah ya ce ni na halicce ku maza da mata, waja'alnakum shu'uban, da wasu ƙananan kabiloli, yarurruka, wa qaba'ila, da kuma manyan kabilu, lita'arafu, saboda ku saba ku san juna. Ka gane ko? Amma sai Allah ya ce inna akramakum indallahi ataqakum. Mafi ɗaukaka, mafi daraja, mafi girma a cikin ku a wajen Allah shine wanda ya fi jin tsoronsa. Ba wai kai dan ba Fulatani ba ne Allah, a'a, ba ruwan Allah da fulatancinka. In ka bi Allah kai babba ne, in baka bi Allah ba kai banza ne. Ba ruwansa kai ba barbare ne. In ka bi Allah shikenan, in baka bi ba kai mutumin banza ne. In ba kai in inyamuri ya fi Allah ya fi ka. In inyamuri ya fi Allah, ya bi Allah. To kai da kake gani kai kakanka kakanninka suna musulunci, ba ruwan Allah. Bilal bakin fata ne, ba Balarabe ba ne, ba yaren manzon Allah ba ne, amma Bilal ya fi Abu Lahab a wajen Allah. Saboda ya so annabi, ya yi addini. To kai wa yake magana ka kai ba Fulatani ko ba Barbare yanzu? Ga Bilal tukururu yana gogayya da su Saidina Abubakar da su Umaru. An bayan zancen ko? To saboda haka wallahu subhanahu wata'ala yuridu li ibadihi at-ta'alluf. Allah yana so ga bayinsa asaba. Fama kana ta'arufu illa li yakuna ta'alluf. Sanayya bai zama ba dan asaba ne. Shi yasa da Allah ya ce li ta'arafu, a san juna asaba. Ka gane ko? Kuma dole in an zauna a saba wa juna, bayan an san junan an saba din, amma akwai dalilan da zai so kuma a saba, kuma sai a yi haƙuri ta wannan ɓangaren. Yanzu malam in ba mu yi manoma in ba su yi haƙuri da Fulani ba, tuntuni kasan nan bai tashi ba. Bayan ka yi noma ya yi kyau, ba Fulatani sai ya zo ya zabga maka dabbansa. Dala ana yi ko ba a yi? Idan ma Allah ya sa kana nan in ka yi magana sai a sare ka. Wallahi tallahi na ga wanda aka yanke wa hannu ya kai mutum uku ko nawa. An kawo masa saran ya tare hannun cit an yanke shi. Wasu an kashe su. Saboda me? Saboda hakkinsu. Kuma a cikin Fulani kamar yadda dazu na faɗa, akwai wanda su a itikaɗin su ma in ba su ci gonan mutane ba dabban su ba zai kyau ba. Mafi yawancin su suna cikin wannan. Kuma babu shekaran da ba a wannan rigimar. Kuma rigimar nan ina faɗa ina maimaitawa, duk rigimar da yake tsakanin manoma da makiyaya, wallahi azim zaka je ka samu 75% makiyaya su suke da laifi. Amma kaga duk da haka in kuna cewa ko an saba muku, to wannan laifukan da kuke wa al'umma fa.
Su inda za su ɗauki mataki, da kafin ku ɗauki matakin su manoma sun ɗauka a kanku. Amma saboda addini da musulunci da zamantakewa, sai dai a je wajen hukuma, hukuma a yi kaza kaza, ku sai da abin shanu ɗaya biyu, ku je ku kashe a wajen 'yan sanda da alkalai, kuma a zo a zauna lafiya. Bayan ka yanke masa hannu, yana kallon ka bai kashe ka ba. Bayan ka kashe maka da dangi, yana kallon ka bai ce maka komai ba. Kuma ka cinye masa gona abin da zai yi rayu da shi. To kaga wannan duka sanayya ne, kai da matanka ma za ku saba, kai da 'ya'yanka za ku saba. To saboda haka wannan tunda muka taso a kasan nan ana a haka aka taso, ko ba haka ba? Amma an yi haƙuri da juna. Duk cutan da kuke yi wa sauran bayin Allah ba su taba ɗaukan makami su ce su harbe ku ba. Saboda haka wayannan abubuwan da yake faruwa ba kimar ba Fulatani ba ne, ba kimar musulmi ba ne, ba kimar ba barbare ba ne, ba kimar ba haushe ba ne ya ɗauki bindiga kawai suddan ka je ka kama mutum daji ka ce sai an biya ka miliyan 10, 20, 50. To yanzu masu sulhu mu dawo kansu, wanda suke so, malaman da suke so a yi sulhu. Shin kafin yanzu ku yi sulhun a baya an yi sulhu ko ba a yi ba? An yi sulhu da yawa. Kana nan baka san cutan da yake damunka ba, kana farfar, to baka yi ba. To saboda haka abin da ya sa in za a yi sulhun nan sau 100, sulhun ba za ta yi karko ba, dalili guda ɗaya. Su wayannan yanzu sun saba ana ba su miliyan 50, miliyan 100, miliyan 200, ba zai ba su ba ko? To in suka zauna wata ɗaya, wata biyu, wala ce dai. Da Allah ba za su koma ruwa ba. Kaga ya zama tubar muzuru. To wannan shi yasa ko an yi sulhun ba za a daidaita ba. Dole in dai za ana so a daidaita ga miliyan 50 kai da mutanenka kowane wata, ku yi haƙuri. Husaini alarai ne. Ka fahimci zancen ko? Ina a Kacalla, to ga miliyan 100 kai jama'anka suna da yawa. Husaini waɗu munyal. Ku yi haƙuri shugabanni. Ranka daɗe, ku yi haƙuri. Watan gobe watakila in an samu kuɗi za a kara musu. To in ba haka aka yi musu ba, duk sulhun da za a yi na duniya, wallahi tallahi za a dawo ruwa. An fahimci zancen? To sannan bayan kun yi musu wannan ɗin, sai kun dinga ɗauko matayen mutane da yaransu ku kai musu jeji, su dinga yi musu fyaɗe. A kowane wata a shiga gari, to ku irgo ku kawo 'ya'yanku guda 20 ko 50 da matayenku 50 a kai musu a daji. In aka je aka kwanta da su na wata ɗaya, sai a dawo da su. Watan gobe kuma a kwasa. A shugabanni ne ai alarai kamansu. Ka gane ko? Gwamnati ta haɗo, to me ake so makarantu? To duk kauyen Bafulatani za a je a gina musu makaranta. Duk burtali da aka rufe a buɗe musu. To wannan zai iya ya kawo zaman lafiya. Amma kawai a zo a ce wai an yi sulhu shi a wase, kuma ka bar shi da bindigansa. Dalam ina tambayan ku, barayi nawa aka kama aka zuba shekara 20 yana fitowa, wallahi tallahi wani kafin sati 2 3 an kama shi kuma a sake zuwa da shi prison. Zaman da ya yi na shekara 10 bai fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wa juruha kisas. In ka kashe a kashe ka, in babanka ya kashe wani shi ma a kashe shi, in ɗanka ya kashe wani a kashe shi. Kar a dubi wannan ai ɗana ne, wannan babana ne, wannan kadi a babu wannan a musulunci. In ka kashe kawai a kashe ka, in ka cire wani ido a cire, an ka yanke a wani kaza. Dukkanin group nasu da inda suke daji, na kashewa a kashe, na kamawa a kama, na guduwa su gudu, su ga wuta. Shekarun baya Boko Haram, Buhari bai kawo ƙarshen su ba. Sai da kuma a state ɗaya ɗin akwai daba guda 5, 10. Wani lokaci ma sai sun yi gangami kafin su ci wani garin. Yanzu ba an yi sulhun ba, shekaran jiya ya faru na Katsina ɗin?
Ko ba daga ƙarshe sun mai da shi sana'a. Shi yasa na ce in ba ware musu wani ministry ba da za a ware musu biliyan 10 a wata a rarraba musu su kwanta a daji su yi abin masha'ansu, to wallahi tallahi ba wani sulhun da za a yi. Wata mata da take ba da labari, wataƙila da yawa da kunji a cikin an kama su da mijinta da yarta, daga waje ma suka zo ziyara, sai aka kama su aka yi daji da su. 'Yan ta'addan suka ce to ta amince, ta ce ita a yi da ita. Wannan ba a nan Nigeria ba arna ba ne ba, musulmai da sunan musulunci. Ya ce ta yadda haka aka yi mata zina, suka yi mata abin da suka ga dama, sannan kuma suka biya kuɗi, sannan aka sake su. Yanzu suka bar Nigeria ma gaba ɗaya suna kasan waje. Wannan na ji labari nan ya kai da bakinta na ji magana take. To da Allah wannan rayuwar haka za mu dinga tafiya? Saboda haka to yanzu dai shuwa gwamnati ta ce ba za su iya ba. Ku yi dabarun da ya kamata ku kiyaye kanku. Saboda haka a masallatanku, a motonku, mutum ya ɗan riƙe raba abin da zai ɗan kiyaye mutuncinsa da iyalansa. اللهم صل سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.